ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a nan wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a wannan yammaci na Litinin 17 ga watan Ramadan, shekara 1435 bayan hijirar manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 14 ga watan bakwai na shekara ta 2014 miladiya. Ba mu gushe ba muna karatun cikin Suratun Nisa da neman jin abubuwan da suke cikinta na saƙon Ubangiji ga bayinsa. Allah ka sa albarka a cikin abin da za mu karanta, kuma ka nuface mu da damar aikatawa ya zama kuma hujja a gare mu ranar kiyama. Za mu tashi a aya ta 114. Mai Allah ya ce a wurin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم. Babu alheri a cikin da yawa daga cikin ganawarsu, illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawa ta wanda yayi umarni da sadaka, au ma'ruf, ko kuma wani abu wanda yake sananne a shari'a na abun da ya kamata, au islahin bainan nas, ko kuma daidaitawa da yin sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata hakan da aka ambata, ibtigha mardatillah, wajen neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, to lalle wannan kan za mu bashi lada mai girma. Ubangiji mu madaukakin sarki ya ce da yawa daga cikin tarurrukan mutane da mitin mitin din mutane da ganawa tsakanin mutane wanda ya kai mutum biyu ko sama da haka, ko a ɗakin taro, ko a ɗakin mitin, ko a gidan wani, ko a ofishin wani, ko a masallaci, ko a ina ne, taro na mutane wanda suka haɗu, la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri a cikin da yawa daga cikin tarukan da mutane suke yi. Bi ma'ana la khaira fi kathirin mimma yatanaja bihi nasu wa yatakhatabun, da yawa daga cikin haɗuwa da mutum biyu za su yi ko sama da haka, su tattauna, su yi magana akan wani abu da za su aiwatar, ko abin da aka aiwatar a baya, ko abin da ake aiwatarwa a yanzu, da yawa daga cikinsa ba alheri ba ne. Kuma da yawa daga cikin abin da za a tattauna ba abin da zai yi alheri ba ne, ko abin da zai zama sakamakonsa ya amfanar da waɗansu ko ya amfanar da masu yi ɗin. An gane ko? Shine najwa. Shi annajwa shine asirru baina lithnaini fa akthar. Duk inda aka yi ganawa, aka tattauna na wato wani abu na sirri tsakanin mutum biyu ko sama da haka, shi ake kira annajwa. Amma ana amfani da kalmar annajwa da ma'anar jama'a, in mutane sun taru sun zama wata ƙungiya ko sun zama wato suna da wata manufa guda suna tafiya a kai, sai a kira su najwa. Nahnu a'lamu bima Yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa ay wa idh hum mujtami'un. An gane ko? To amma abin da ake nufi a nan shine almusarra, wato yin wani tattaunawa na sirri, abinda daga baya sai dai a ga aikinsa ya bayyana a fili tsakanin mutane, sawa'un mutanen nan biyu ne ko kuma sama da biyu, sawa'un mutanen nan wato kaɗan ne ko kuma suna da yawa, sun taru a matsayin jama'a, a matsayin wata ƙungiya ko kuma wata tawaga ko kuma wata jam'iyya ko kuma wani tim ko menene, inda za a taru a wuri ɗaya a shirya wani abu ko a shirya wani proposal ko a shirya wata manufa akan za mu tafi a kai a matsayin jam'iyyar siyasa ko ƙungiya ta yau da kullum ko ƙungiya ta addini ko ma menene, in dai an taru to ba za ta zama tana da alheri ba sai in tana da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da Allah ya faɗa. An fahimta ko? Illa man amara bi sadaqatin. An gane ko? Ma'anar nazamin ayan shine la khaira fi kathirin min jama'atin nas wa muntadayatihim wa mukhatabatihim wa ijtima'atihim illa fi haqqi man amara bi ahadi hadhihi al-umuri thalatha. Duk inda aka taru mutane suka haɗa manufa guda ko kuma manufarsu ta bambanta, amma dai an yi mitin tsakanin wane da wane, ko an samu ƙari sun zama uku ko sun fi haka. An gane ko? Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda aka zo taro mutum uku, to Allah madaukakin sarki yana tare da su, shine na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ko suka zama su huɗu, suka zama su biyar, Allah ne na shidan su. Wala adna min dalika wala akthar. Ko ya zama ƙasa da haka, biyu kenan, kaga ba ambaci biyu ba, ko kuma sama da haka ya zama bakwai yayi sama, to Allah madaukin sarki yana tare da su. Sun bai nabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Duk abin da su kukkulla ya zama sakamakon mitin din aka aiwatar, sai Allah ba su labari ga abin da kuka kulla. Inna Allah bi kulli shay'in alim, saboda Allah ya san komai daga cikin abin da mutane suke aikatawa. An fahimta? To shi yasa Allah yake cewa, saboda me yasa Allah yake gargaɗi wa mutane cewa in ana mitin fa yana wurin, ya san me ake aikatawa, ya san me ake kulla, kuma yana jin su, yana ganin su, ba abin da yake buya masa. To saboda kada ka je taron da ba a shirya shi don a faɗi manufa ta alheri ba, kada ka je taron ƙungiyar da manufarta ba alheri ba ne ga mutane a addinance ko ga mutane a zamantakewa ta yau da kullum, to kada ka je wurin, saboda da yawa ba alheri ba ne ake tattaunawa. Da yawa daga cikin tarurruka na 'yan siyasa ba alheri ba ne suke tattaunawa, amma alherin ne in ya zama ya tattauna ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. An fahimci wannan? Ya zama manufar ƙungiyar ko manufar jam'iyyar ko manufar wannan tim ɗin ko manufar wannan taron ko manufar wannan haɗin kan namu akan manufa ce mai kyau wadda za ta amfanar da mutane a lahirance ko ta amfanar da su a duniyance, to wannan shine wanda Allah ya ce akwai alheri. In ba haka ba, babu alheri a ciki. Shine la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. An gane ko? Ay alkhairu, wato shi wannan alheri da ake samu na taro, inna ma yunalu fi najwa man amara bi sadaqatin min malin aw ilmin aw ayyi shay'in yuntafa'u bihi. Duk wani taro da aka yi, manufa ta ɗaya da za ta iya sa ya zama akwai alheri a ciki shine ya zama taron da aka yi ne don a yi taimako, don a ba da sadaka, don a kyautata wa wanda bai da shi, don a ɗago na ƙasa shi ma ya samu. Amma duk taron da aka yi don kashe mu raba, na ƙasa shi kar ya samu, a danne shi, a cinye haƙƙinsa, a yi handama, kuma a hana kada a yi duk abin da zai isar ga wani taimako zuwa ga wani, a ba da sadaka, ya zama cikin wala ya huddu ala ta'amil miskin, babu ba kwadaitarwa akan a ba da miskini, ko kuma ya zama irin taron fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wanda haƙƙin san za a tunkuɗe shi kar ya samu, wala ya huddu, kuma ya hana wanda zai bashi kada ya bashi, shi kuma nasa a cinye. To in wannan ne ya zama la khaira fi, babu alheri a ciki. Amma in kishiyar hakan ne, akwai alheri a cikinsa, shine wanda aka yi amara bi sadaka, an yi umarni akan a kyautata. Wannan sadaka din ko ta zama ta dukiya ko kuma sadaka ta ilimi, saboda sadaka ba dole sai ta dukiya kawai ba.
A tattauna akan wani abu na ilimantar da mutane. Wannan ilimin zai musu amfani a duniya ko zai musu amfani bayan mutuwa? Yana da alaka da addini kenan ko yana da alaka da rayuwa? Abinda za a karantar da waɗansu, a taimaka ma wani abu na bunƙasa ilimi ko mutane su samu ci gaban, wato kyautata a sanin su akan wani abu, to wannan abun sai zama akwai alheri a cikinsa. Ko kuma au ayyi shay'in yuntafa'u bihi, ko duk wani abun da zai amfani wa mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alherin cikin mutane shine wanda yake taimaka wa mutane. To duk abin da ya zama an yi taro don a taimaka ma waɗansu ta hanyar a ba su wani abu da sunan ba sai sun biya kuɗi ba, shine sadaka. Wannan abun ilimi ne za a ba su free of charge, ko kuma ilimantarwa ce ta addini da wata ƙungiya ko wasu jama'a za su haɗu domin su yi na karantarwa ko yaɗa wani abu na fahimtar addini, ko kuma wasu da za su haɗa group saboda su yi group discussion, su taimaka ma junansu, a taimaka ma wanda bai iya ba ya gane wannan course ɗin, ko a karantar da 'yan ƙasa su ci jarabawa. Wannan duk kaga ilmun ne yuntafa'u bihi, wannan duk sadaka ce. Amma in ba haka ban aka taru a wuri, to babu alheri. Ɗaya kenan, bi sadaqatin ko aw ma'rufin, ko kuma wani abu wato na ma'arufi, wani abu bi ma'ana ma'rufin fi shara, mimma ta'arafa alaihi ahlu shara, abinda ma'abota shari'a suka san wannan abu mai kyau ne. To wannan abun kuma ya hada da jami'un li kulli ma fihi albirru wal khair wa yashmalu an-nahya 'anil munkar li'annahu ma'ruf. Duk abinda yake na hanyar albir ne, hanya ce ta nagarta ko hanya ce ta samar da alheri, ko da ba wai don a isar zuwa ga wani ba, a'a, don a tsakanin ku ku amfana. Kaga bi sadaqatin, abin da zai je zuwa ga wani kenan. Au ma'rufin, ko abin da ku zai taimake ku, amma wannan abun na alheri ne, na halal ne, na abun da zai yi amfani ne gare ku ku a duniyar ku ko a lahirar ku. Ko kuma ku a tsakanin ku ne za ku tattauna, wane ka yi abu kaza, wane ka yi abu kaza, wane ga aikinka, a rarraba makamai a tsakanin mutane. Ko kuma a hana mummuna, wane abu kaza da kai kuskure ne, karka kara. Ko a kira mutane a tattauna akan ga matsaloli da aka gane akan wane da wane da wane, mu zauna a masa fada, a hana shi wannan abu. Kaga duk yana cikin ma'aruf saboda nahyun ne anil munkar. To abu na biyu kenan da Allah ya ce alheri ne a cikin taro, shine au ma'ruf. Ko na ƙarshe shine au islahin bainan nas, ko kuma daidaita tsakanin mutane, sulhu tsakanin mutane. Bi ma'ana islahun bainal mutanazi'in wal mutakhasimin wal mutaghadibin, sulhu tsakanin mutane masu jayayya akan wani abu, sulhu akan kuɗi, aw mutakhasimin, ko kuma husuma akan haƙƙin wani, aw mutaghadibin, ko kuma mutane wane da wane suna fushi da juna, ko wane da wance an samu saɓani na auren su, ka zo ka daidaita su, ko wane da ɗansa an samu rashin jituwa, ka zo ka yi sulhu tsakanin su, ko wane da malaminsa, ko malam wane da malam wane ana samun tankiya tsakanin su, suna ta faɗa da juna, suna ta raddi wa juna, sun kasa amfanar da mutanen su, kullum karatu ya ƙare a faɗa, sai ka haɗa su don ka daidaita su, ka shirya tsakanin su. Wannan shine au islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Jama'a, an fahimci wannan? Wannan sulhu tsakanin mutanen ta iya zama fi dima au fi dima'in au a'radin au amwalin, an gane ko? Ko kuma au manafi diniya ko dunyawiyya. Wannan inda aka samu matsala tsakanin su da rashin jituwa da gaba da wane yake da wane, ta yiwu akan wani abu na jini ne, wane ya yi rauni ma wane, shi kuma bai rama ba, wane ya sa an yi ci zalin wane, kaga akan jini kenan. Ko kuma akan dukiya, wane ya ci kuɗin wane, wane yana bin wane bashi, wane akwai haƙƙinsa, wane ya masa aiki bai biya shi ba, wane yana neman a biya shi kuɗin kwangilarsa amma kuɗin ya makale, ko wane wani kuɗinsa ko albashinsa ko wani allowance ɗinsa ya makale ba a bashi ba, ka zo ka taimaka domin a yi sulhu tsakanin wannan da wannan, wannan ya sallame shi, shi kuma ya yafe, magana ta ƙare. Shine au islahin bainan nas, akan dukiya kenan. Ko kuma akan mutunci, wane ya zagi wane, shi kuma wane ya yi fushi da shi, ya ce ba zai magana da shi ba, ko wane a wurin karatunsa ya tsokani wane, Yanzu kuma ana so a yi sulhu, shi wannan yaƙi, to sai ka zo ka daidaita su, kai wani kar ka sake, kai kuma wani ka ce ka yafe, sai a daidaita tsakaninsu ya zama sun daina. Wannan ya taɓa mutuncin wannan, daga baya wannan a'a wani ka ba shi haƙuri, shi kuma sai ka ce ya haƙuri, sai a sulhunta. Ko kuma tsakanin miji da mata kamar yadda na ce, ko tsakanin dangi da dangi, ko kuma akan duk wani abin da ke da alaƙa da harkar addini tsakanin mutane, sai ya zama ka kawo sulhu tsakaninsu a matsalar addini ko kuma akan matsala ta rayuwa. To wannan abun su ne abubuwa guda uku da Allah ya ce akwai alheri a cikinsu, in ba su babu alheri. Shi yasa Ubangiji mu madaukakin sarki ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi takawa ga Allah kuma ku daidaita tsakaninku, ku rinka sulhu tsakanin juna, wa aslihu zata bainakum. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce akan miji da mata, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Allah ce shi sulhu akwai alheri a cikin sa. Wannan ayar tana zuwa a nan gaba kaɗan, za mu zo mu yi fashin bakinta. Sannan Allah madaukin sarki ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minin. Kaga wancan ayar farko fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, tsakanin mutane akan harkar kasuwa, akan harkar aiki, akan harkar makaranta, akan kowace harka, wane yana gaba da wane, ka raba, ka daidaita su. Wannan kuma na wa in imra'atun tsakanin miji da mata. Wannan kuma wa in ta'ifatan minal mu'minin, nan kuma tsakanin ƙungiya da ƙungiya, ko jam'iyya da jam'iyya, ko ƙasa da ƙasa, ko wani yanki da yanki, ko wata ƙabila da wata ƙabila suna faɗa kuma dukansu musulmi ne, har ya kai ga cewa ana yaƙi ko za a ɗauki makami. Fa aslihu bainahuma, Allah ce ku daidaita tsakaninsu, ku daidaita tsakaninsu. Kaga fa aslihu bainahuma, kaga shine au islahin bainan nas, ko daidaita tsakanin mutane. To waɗannan abubuwa guda uku su ne waɗanda Ubangiji ya hasarin khairiyya a cikinsu. Akan sulhu tsakanin mutane ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Ummu Kulthum wanda aljama'a duka suka ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda muhimmancin sulhu, ya ce mutumin da ya yi ƙarya akan abubuwa guda uku ba maƙaryaci ba ne. Ya ce ba na ƙirga ɗaya daga cikin mutum uku a matsayin maƙaryaci. Ya ce na farko wanda ya ƙarya domin sulhu tsakanin mutane biyu. Na biyu wanda ya ƙarya domin nuna ƙarfin musulunci a wajen abokan gabansa. Na uku wanda ya ƙarya wa uwar gida, da uwar gida in ta ƙarya wa mai gida. Ya ce waɗannan guda uku ba na ƙirga su a matsayin maƙaryata. Wannan dai ya nuna muhimmancin sulhu ne. Wane da wane ba sa ga maciji, sai ka zo ka samu wane na farko, sai ka ce da shi wane kullum yana so ku yi magana, amma saboda irin zuciyarka na yana jin tsoro, yana so ya maka sallama, amma kuma yana gani kamar in ya maka sallama ba za ka amsa ba. Ni kuma na san kai ba shaidan ba ne, ni da yanda na san ka kai mutumin kirki ne, ana maka sallama za ka amsa. Ni na san in kai ne ma halakai ma da kanka ma za ka riga fara masa sallama, amma kullum ya damu yana so ya maka sallama amma ba so ka disga shi a cikin mutane. Haka ne, amma na ganin shi kullum yana murtuke fuska kamar baya so. Ya ce a ina, ai abin da kake gani a zahiri daban da asali abin da yake ransa. Ai har ya ban tausayi da yana gaya mun abin da yake ji game da kai, yana bala'in son ka amma matsala ce kawai mutane suke raba ku. Kaga kai wannan, sai ka tashi sai ka je wajen wancan ma ya ka faɗi the same. Wani na ta so ku yi magana amma matsalarsa shine yana gani kamar zaka disga shi. Ni kuma sai daga baya nake ga masa nace kai ba haka ba ne halinka ba, kana da saukin kai, shine kawai bai fahimce ka ba. A wani bayan da zai yi mini magana, a to zaka gani bari ya gani ku haɗu. To suna haɗuwa, wanda yana so ya fara magana, wanda yana so, sai ga an ce salamu alaikum, shikenan sai a sulhu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lada ce wanda akwai ƙarya, wannan ƙarya ce amma akwai lada a cikin ta. Kaga ba kowace ƙarya ce take zama laifi ba. Yadda ka je kai wannan haka wani kuma fa zai don ya ɓata su suna shiri.
Kuna jituwa, kuna zaman lafiya. Wallahi haka wani don tsabar iya kini bibi da munafunci haka zai zai kitsa maka wata tsiyar, ya ce maka wani ne ya ce wani kullum ya zauna banda maganar ka ba abin da yake. Da abin da yanzu yawancin mutane suke a tsakanin malamai. Ai na je wajen karatun wani ko na saurari wani a rediyo, ai daga jin wannan maganar kawai na san da kai yake yi. Amma ni na san kawai wallahi ya taba ka, bai san kai ba kan wallasa ba ne, ya jira ya gani. Ai muna jiran ka. Ana yana fara kuma su kuma za su fara kabbara, shikenan sai su sa wancan shi ma haka. Saboda kowa daga cikin malamai shi ma yana da nasa magoya bayan, yana da jama'a. Lokacin da kai kana jin daɗi ana maka ihu, wancan shi ma yana da nasa wanda za su taya shi ihu. Shikenan sai zama duk mutane sun ɓata, ba abin da ake yi sai wannan. Galibi daga irin wannan munafincin ake farawa. To kishiyar hakan shine kake da lada, ka je kai haka don ka sulhunta su, amma kai haka don ka ɓata. To lokacin da ka je kana magana da shi, malamin yana sauraron ka, ko mai kuɗin yana jin ka, ko ɗan siyasan yana jin ka, kana wannan munafincin, la khaira fi kathirin min najwahum, ba alheri a cikin wannan ganawar da maganar da kuke yi da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Mutum na biyu shine ya ce mutumin da yayi akan abin nan wasu abubuwa da suke da alaka da maslahan musulunci da tsaron musulmi, inda muka yi bayani akan muhimmancin tsaro da yadda ya kamata mutane zama suna iya wa bakin su, ba komai ya kamata su riƙa faɗa ba. To sai a samu wani shi kuma in ya je maganganu na alheri zai riƙa faɗa, ko da bakinsa ya tashi zai faɗa, sai dai faɗi abin da zai zama ga maslaha ne wa musulmi, ko da abin ƙarya ne. An gane ko? Duk abin da zai faɗa ba zai kawo wa musulmi barna ba, sai dai faɗi abin da zai musu amfani a wurin abokan gabansu. To wannan shi ma sai zama alheri ne a cikinsa, kuma wannan ko da ƙarya ce ya zama akwai lada a kai. Sannan na ƙarshe shine ƙaryar da mutum zai wa uwar gidansa. Abin da yasa na ce wa uwar gida shine kar ka je wurin budurwarka ka mata ƙarya, baka shiga cikin hadisin nan ba. Amma kuna tare da matarka, sai ka nuna mata cewa kana da mata biyu, sai ka nuna mata cewa ai gaba ɗaya a duniyar nan ita kawai kake ji, kuma ai ita gaskiya yanda kake ji da ita kana gani cewa kamar duk duniya kai inda ka sani ma da ma baka yi wani aure ba ma. Irin waɗannan ƙarerayin kana yi daidai lokacin da kake cin sakwaran da ta dafa, kaga lokacin ita za ta ji daɗi. Sannan kuma ya halatta ita ma mata maka ƙarya. Shi yasa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi cewa yayi wa hadithur rajuli imra'atahu wa hadithul mar'ati zawjaha. Labari amma fa ba wai kawai ka zo don labari daban da kuma ka zo ka yi alkawari, ka zo ka ce zan saya miki abu kaza kuma ya zama ƙarya kake yi, wannan zai zubar maka da mutunci kuma za a samu matsala. Ko kuma kawai don tsaban ƙarya ka zo ka ce mata abin nan, ka zo ka mata ƙarya akan kishiyarta, ka yi gulman wata, ka yi waye, ko ka zo ka yi ƙarya akan iyayenta abu kaza ya faru, ba shi ake nufi ba. Abin da zai daidaita auren ku ya gyara maka aure ake magana. An fahimci wannan? Haka kuma ita ma ya halatta ta riƙa maka irin wannan ƙaryar. Wata rana ka ci kwalliya sai ta ce maka ai yanzu gani take kamar tana tuna ma lokacin da ma kuke ai samari ne, ai gani take ka dawo wani dan saurayi ne yanzu dan 20s, kuma alhali kana 60s. Kaga ƙarya take, ita kanta ta san ba inda za ka yi kai daidai dan 20s. To amma da dan saka ka dan yi murmushi haka, dan ga ushiriyar ka, kaya za a dan dana ka. To yadda ya halatta ita ma ta yi haka, kai ma ya halatta. Don me yasa? Saboda yana kawo sulhu kuma yana taimakawa wajen ƙara ulfa tsakanin ma'aurata. An gane ko? To Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce babu alheri a cikin tarurrukan mutane sai dai in ya zama an yi umarni da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya aikata hakan, bi ma'ana yayi taro ko ya haɗu da wani suka yi mitin, ko ya haɗu da wasu suka yi mitin a ƙungiyance ko a jam'iyyance ko a abin nan a harka ta sharika ta partnership na 'yan kasuwa, ko a harka ta 'yan makaranta, ko a harka ta kowane ne, ya yi shi saboda Allah kuma ya zama an samu amfani ga mutane ta ɗaya daga cikin uku, an taimaka wajen isar da amfani ga wani wanda ya zama sadaka, ko.
Ko an taimaka wajen wani ya kyautata, an yi wani abun da yake zai yi amfani ga wanda ya aikata ma'ruf, au islahin, ko an daidaita tsakanin mutane, an kawo taimako tsakanin mutane, an kawo sulhu, an kawo zaman lafiya da kyautata zamantakewa na yau da kullum tsakanin mutane. Allah ce in dai kai haka saboda Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, lalle wannan za mu bashi lada, lada mai girma. Allah ka ba mu lada mai girma. Mai Allah ya ce a gaba?
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Barakallahu fik. Ubangiji ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda kuma ya saba wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan da shiriya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wata hanyar daban ba hanyar muminai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu fuskantar da shi, mu juyar da shi zuwa ta inda ya fuskanta ya juya, wa nuslihi jahannama, za mu iza ƙeyarsa zuwa ta inda ya tafi, sannan kuma mu je mu jefa shi a cikin wutan jahannama, in ji Allah kenan. Wa sa'at masira, kuma ta munana a matsayin makoma idan jahannama ce makomarka. Allah ya tsare mu. Wa man yushaqiqir rasul, Ubangiji ya ce duk wanda ya saba wa manzo, ma'anansa wa man yukhalifir rasul wa man yu'anidhu fima ja'a bihi min ash-shari'a, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kauce wa hanyar da ya zo da ita na shari'a, an gane ko? Bi ma'ana fasara fi shiqqin war rasulu fi shiqqin akhar, sai zama yana ta nan ɓangaren, manzon Allah ya yi ta nan, shine yushaqiq. Saboda ashiqqu shine ashatar, ka raba abu biyu, ya wannan na gefe, wannan yana gefe. To sai suka juya suka yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi hakan ne min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana masa, ya zama ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Allah ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. Sun saba wa Allah kuma sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi, sun yi gefe, su ma sun yi gefe, sai suka zama sun yi hannun riga kenan, sun juya wa juna baya. Kuma ya hakan bayan ya gane gaskiya. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, gaskiyan da ta bayyana masa shine biddala'il wal barahinil qur'aniyya, an gane ko? Sannan kuma ad-dalailun nabawiyya, ga aya karara, ga hadisi balo balo, ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, sai mutum ya saba yayi gefe. Sannan kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma sai ya bi tariqun ghayra tariqi almu'minin fi aqidatihim wa amalihim, sai bi hanya ba irin hanyar muminai ba, muminai na gari, a cikin aƙidarsu ko a cikin ayyukansu, abin da suke kudurtawa a zuci ko abin da suke aikatawa da gaba, sai ya zama shi ya saba ma wannan hanyar. To duk wanda ya haka, nuwallihi ma tawalla, ma'anansa na turukuhu wa makhtarahu li nafsihi, za mu bar shi da abin da ya zaba wa kansa, za mu rabu da shi, mu yi wofi da shi, mu fita sha'aninsa, sannan hanyar da ya bin sai mu ingiza shi ya ta tafiya, an gane ko? Wa nakhdhuluhu, kuma ya zama Allah ya tabar da shi, fala nuwaffiquhu lil khair, sai zama ba za a datar da shi akan alheri ba, sai zama kamar yadda wanda Allah yake cewa innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, wanda ba su yi imani ba sai Allah ya ƙawata musu aikin su. Aikin da kake yi mummuna, ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko in ka aikata zunubi sai a diga akan zuciyarka ta yi baki, gobe in ka sake sai a diga, in ka aikata sai kana dan jin damuwa a ranka, kana jin bakin ciki.
An gane ko? Wala uqsimu bin nafsil lawwama kenan. Da ka ɗan yi nisa kuma sai zama ma ka daina jin haushin. In ka aikata sai ka ɗan yi shiru, sai ka ce sai sun taru za ka tuba. Daga baya ma sai ka ce kawai sai Allah ya shirye da kai. Fa inna min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati kenan. To in ka kamu da ciwon damsil basirati, an shafe maka basira, sai zama duk zuciyarka ta riga ta rine, ta yi tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To in mutum ya kai wannan mataki, sai ya kai na ƙarshe, shine zayyana lahumu shaytanu a'malahum. Sai shaidan ya sa ya rinka ganin abin da yake yi din shine mai kyau, kai kuma naka shine mai muni. Asalin mai laifi da in yi laifi yana zargin kansa, sai ga kai ne daidai, shi kuma shi yake kan barna, sai ya ce a mana addu'a dai. Amma in ya ci gaba yayi nisa, kowace irin saba wa manzon Allah ne sallama, ko daga cikin ashahawat ko daga cikin ashubuhat. In ya zama cikin ashahawat, ayyuka kenan na gangan jiki. In ya zama ashubuhat, sai zama ayyuka na zuciya, bid'a kenan da shirka. Lokacin da mutum ya fara yi, sai yana dan zargin kansa, amma daga baya in yayi nisa a ciki, ya zama kuma musamman har ya zama authority a harkar, to sai zama shaidan ya ƙawata masa kuma yana jin daɗi lokacin da yake yi. To mutum ya kai ya zama fa innahu min alamati shiqa'i wal kizlani, ya zama wa damsil basirati kenan. Allah ka raba mu da damsil basirati. To in mutum ya haka kuma sai Allah ya juya zuciyarsa. Duk shine nuwallihi ma tawalla. An gane ko? Kamar da Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Sai Allah ya juya zuciyarsu kuma ya juya ganin su, sai ya zama duk abin da kake tsammani na shirya shi baya gani. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fa hum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai zama an lulluɓe ka baka ma gani kwata kwata. An gane ko? Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Sai zama an riga an sa yana, mutum baya iya ya ga gaskiya. To kuma abun da yake gani na ƙaryar ita ce take masa kyau. Shine zayyana lahum a'malahum. To wannan shine nuwallihi ma tawalla. An juya shi zuwa ta inda ya juya, ya bi haka sai ta yi har ya tafi wutan jahannama. Saboda ya zama wa amma man bakhila wastagna wa kadzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. An riga an masa sauƙi na mummuna, abu mai wahala amma an masa shi da sauƙi. Amma wanda ya ɗauki hanya mai kyau sai zama fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah ka datar da mu ga mai sauƙi. To kaga ba Allah ne ya zalunce shi ba. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun wa ma zalamnahum walakin anfusahum yadhlimun. Da farko shi ya zama yushaqiqin rasul, daga baya kuma sai Allah ya zo masa jaza'an wifaqa, sai zama wallahi ma tawalla. Kaga falamma zagu ne tukunna mene azaga Allah qulubahum, sai da su suka karkace kafin Allah ya karkatar da zukatansu, sai zama ko ka musu wa'azi ba za su ji ba irin waɗannan. Wa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, ba za su taɓa imani ba. Ai kuna ganin irin su. Qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Ko ka ci gaba da wa'azi ko kar ka ci gaba da wa'azi, aikin banza kake, ba za mu saurara ba, in ma mun saurara ba za mu yi aiki da shi ba. To shine nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi jahannama. Wa sa'at masira. Ai ba'da an wallainahu tariqaha, bayan an juyar da shi daga hanyar gaskiya ya bi hanyar wutar jahannama, allati ikhtaraha li nafsi, wanda shi ya zaba, tunda ma tawalla shi ya zaba. Wannan ma din sai ta zama mausula kenan, nuwallihi allazi tawalla li nafsihi. An fahimta? Shi yasa Ubangiji ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah, sai ce me? Fahduhum ila siratal jahim. Ku nuna musu, ku shirye da su, ku nuna musu hanyar zuwa jahannama, ku nuna musu hanyar zuwa wuta.
Saboda nuwallihi ma tawalla wa sa'at masira, ai ta munana makomar in ta zama jahannama ita ce makomar mutum. Kowa ya san yadda jahannama take, ta yi muni. Allah Ubangiji ya tsare mu da hanyar jahannama. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna da matsaloli. Kaɗan daga cikin abubuwan da suke koya mana shine cewa ashe asalin taro asali a kansa shine ba alheri a cikinsa. Ku ne za ku yi ƙoƙarin nemo alherin. Wannan kuma ya nuna mana cewa galibin tarurruka a cikin kashi 100, to percentage inda ya fi yawa shine tarurrukan sharri. An fahimta? Tarurrukan da mutane suke yi waɗanda suka zama na sharri su suka fi yawa sama da wanda suka zama na alheri. Sannan kuma galibin wato duk wata mujtama'a a abin nan jam'iyyat ko Ahzab ko muntadayat, ƙungiyoyi da jam'iyyoyi na siyasa da kuma waɗansu wato group-group na mutane ko duk wata haɗaka ta jama'a akan harkar kasuwa ko akan harkar aikin gwamnati ko akan harkar siyasa ko akan harkar abin nan abin social issues, abin da ya shafi zamantakewan yau da kullum, ko akan harkar addini, to waɗanda suka fi yawa daga cikinsu su ne wanda babu alheri. Kaɗan ne daga cikinsu wanda suke da alheri. Jama'a, Allah ya yi gaskiya? Tabbas Allah ya yi gaskiya. Ubangiji maɗaukakin sarki a nan tunda ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, ku lura da wata latifa mai kyau a nan. Babu alheri a da yawa daga cikin, ya nuna cewa ba duka ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ka lura da Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri a da yawa daga cikin tarurrukan da haɗuwan, ko da asalin manufar jam'iyyar ko ƙungiyar da alheri ne, amma tarurrukan akan shirya sharri a ciki. Shi yasa Allah ce min najwahu, shi taron shine galibi ba alheri a ciki. Sannan ku lura da cewa Ubangiji ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, da yawa daga ciki, wannan min din sai zama tabi'idiyya ce. Daga ciki ana iya samun an fara taron an faɗi alheri, amma daga baya sai aka juya akalan taron, shi sai ce min minan najwa kenan. Kun fahimci wannan fa'idar? A iya fara taron da alheri, daga baya sai wani mutum ɗaya zai ɓata taron, sai faɗo wani abu, wani kuɗi da aka kawo ya za a yi a raba, ya za a yi a murƙushe, kowa ne yana so ya kama mana kaza, yanzu gashi bayi na anan, ya za a yi a danne shi, shi kar a yi wannan harkar da shi. Jama'a, an fahimta? Jama'a, kowane sirri na zamantakewar mutane wallahi yana cikin Alkur'ani. Abinda muke buƙata shine mu karanta Qur'ani da ta'ammuli sosai mu fahimce shi, sai zama mana wa'azi. Duk lokacin da aka zauna za a yi ko menene, wala Alkur'ani in ka ɗauke shi a matsayin shari'a zai baka amsa akan duk abin da mutane suke yi. La khaira fi kathirin min najwahum illa, sai Allah ya ce banda, tunda Allah ya ce illa, duk wani abin da zaka tuna wanda yake da alheri, wanda zai yi amfani ga mutane ko a duniya ko a lahira, wannan abun spiritually ko temporarily, in temporarily din ne ya zama economically ko politically ko socially ko whatever, kowane iri ya shiga cikin wannan abubuwan guda uku, sai dai kai lissafin ka ya kasa sashi a ciki. In ka kasa ganewa, ka tsaya da ta'ammul, ka samu wanda ya fahimci Qur'ani, duk abin da ka faɗa wanda akwai alheri zai shiga cikin wannan, sawa'un ya shafi duniya ko ya shafi lahira. In dai akwai alheri to ya shiga, in kuma bai shiga ba to babu alheri. Jama'a, an fahimta? Wannan ne yasa ake ce maka Alqur'ani ya faɗi komi. Ba wai sai Qur'ani ya zo ya yi magana akan ƙungiya kaza Ko jam'iyya kaza ko taron mutane kaza, a'a, ba sai ya faɗa ba. Daga cikin wannan umumiyat ne zaka shigar da shi, zai shiga. Saboda in an faɗi sunan ƙungiyar ko jam'iyyar, to wasu ƙungiyoyin ko ba za su samu shiga ba, sai a yi shiru ba a faɗa ba, sai kowa ma ya samu shiga. Jama'a, an fahimta? Da haka ne ake cire hukunci daga Alkur'ani cikin sauƙi. Saboda dukkan abin da zai yi amfani wa mutane, ko akan harkar duniya ko akan harkar lahira, to ko dai ya zama wannan abun yana da alaka da abin da za ka iya yi amfani ma wani wanda baka buƙatar kuɗi a kai, kamar aikin da wato ƙungiyoyi masu zaman kansu za su yi na taimako, wanda aka gina su, wato ƙungiyoyi waɗanda ake kiransu NGOs, wanda kuma non-profitable kuma non-commercial, kuma wanda ba a gina su don a samu riba ba, duk sun shiga cikin mene? Sun shiga cikin bisa da katin. Sannan ko da ba ƙungiya ba ce, ko da kai da wani ne za ku yi tunanin me za ku yi, ku yi taimako, ko a cikin familinka, iyalanka, ko a cikin danginka, ko a duk ya zama bi sadaqatin. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk abin da kai wa iyalanka sadaka ne ai na ciyarwa. To kun zauna a cikin gidanka ma kuna mitin, ko kai da matarka kuna mitin, la khaira in babu sadaqatin a ciki. Jama'a, an fahimta? Ko kuma ya zama wannan abun ba non profitable wanda ake neman riba ba ne da muka faɗa, ya zama abu ne wanda ake neman riba a ciki. An gane ko? To ya zama a yi shi wanda shari'a ta yarda, na 'yan kasuwa da na ma'aikata da na ƙungiyoyin ɗalibai waɗanda za su ɗan samu ɗan wani abu, ko gwamnati ta ba su wani abu, ko su je su yi wani ɗan aluta su samu wani abu za su cinye. Duk dai in za su yi shi, in akwai wani amfani da ake samu a ciki, to ya zama dole ya zama an gina shi ta ma'aruf, abinda shari'a ta halalta. Wannan kuma ya haɗa da dukkan cibiyoyi, dukkan business firms, bankuna ne, kamfanoni ne, ma'aikatan gwamnati ne, da kuma sauran mutane haka, ƙungiyoyi na manoma, ƙungiyoyi na duk abin da za ku yi a gina shi bi ma'aruf, abin da shari'a ta halalta. In za ku tattauna ko za ku yi mitin ko za a shirya, zama an shirya shi akan abin da yake ma'arufu urfan, ma'arufu shar'an. Jama'a, an fahimta? Kaga ya shiga ciki duk wani abin da zaka iya tunawa na abin da zaka samu amfani wanda yake buƙatar riba. Sannan kuma duk abin da yake da alaka da gwamnati ko yake da alaka da hukuma ko kuma yake da alaka da jama'a wanda za a yi don a kyautata ma waɗansu, ya shiga cikin au islahin bainan nas, kyautata wa mutane. Kyautata wa mutane ko tsakanin mutane biyu masu faɗa ka daidaita su, ko kuma shi a mutum tsakaninsa da kansa ka raba shi da wata matsalansa, matsalan talauci, matsalan jahilci, matsalan waye ka raba, ko matsalan rashin zaman lafiya ka sama masa zaman lafiya. Wannan duk islah ne ga mutane, kyautatawa ne. To kaga ya haɗa da duk wani abin da zaka iya tunawa mutane za su iya haɗuwa su zama su kai biyu ko su fi haka domin su amfanar da wasu ko su amfanar da kansu, zaka iya cewa wannan ayar ta haɗa su. Jama'a, an fahimta? In bai shiga cikin abin da aka ambata ba, to ya zama babu alheri a ciki, sai ka fita a cikin harkar, ka fita a cikin tafiya. Fa'ida ta gaba, duk wanda ya yi ɗaya daga cikin abin da aka faɗan nan zai samu lada ne fa in ya yi saboda Allah. Amma in mutum bai yi saboda Allah ba, to ba zai samu ladar wurin Allah ba na lahira, amma zai iya samun sakamakon duniya. Saboda Allah ya yi alkawari, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata ko da gwargwadon zarra ne na alheri sai ya gan shi. Wannan ya haɗa man ɗin haɗa kafiri, har wanda ba musulmi ba in ya alheri sai Allah ya rama masa alherinsa. In kafiri ne, a ina zai ga ladansa? Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. An gane ko? Wa man kana yuridu thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Za a baka a duniya, sai zama a lahira baka da rabo. Shi yasa ƙasashen da suka yi ƙoƙarin islahun bainan nas, suka yi ƙoƙarin taimakawa mutane a siyasance ko a gwamnatance, a hukumance, suka kyautata wa al'umma, sai ga ƙasar sun fi ko ina ci gaba kuma sun fi ko ina cin moriyar arziki. Allah yana ba su sakamakon su ne a duniya. An fahimci wannan? Saboda duk wanda ya alheri sai ya gani. In mumini ne sai zama ya rahu fil akhirah ko kuma fil dunya wal akhirah. In ba mumini ba ne sai zama ya rahu fil dunya. Idan sharran ya rahu In kafiri ne zai zama yarahu fil akhirah ko kuma fi duniya wal akhirah. In kuma mumini ne sai zama yarahu fi duniya. In kai sharri zaka gan shi a duniya, sai a sa maka cuta, a sa muku talauci, a sa muku yaƙe-yaƙe, a sa muku waye, saboda kun aikata sharri kun ƙi ku aikata alheri. In an je lahira kuma sai ya zama wannan ta zama kafara. An fahimta? Wannan sai nuna duk lokacin da za ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan don Allah, ka yi saboda Allah, kuma ka shigar da harkar lahira da kuma harkar addininka a ciki, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya saboda neman yardar Allah. Ko ƙungiya ce za ku kafa ta taimakon yau da kullum, ko irin ƙungiyoyin nan na unguwa haka wanda za ku yi akan wani abin da ke da alaƙa da zamantakewar mutane wanda zai taimaka wa mutane, irin waɗannan ƙungiyoyi ko ƙungiya ta siyasa ko wane ne, kai ka yi ta ka shiga saboda Allah. To haka zai sa in ka je ba za a yi barna da kai ba, kuma masu barna za ka hana daidai yadda za ka iya. To kai kuma sai zama kai kana yin aiki ne kuma kana samun lada duk da amfanin da za ka samu a duniya. An fahimta? La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce au islahin bainan nas, ko kuma taimakawa da yin sulhu da daidaitawa tsakanin mutane. Wannan yana da buƙatar mu yi bayani a nan. Taimakawa da daidaita tsakanin mutane, duk mun ce ayar ta haɗa da dukkan wato ƙungiyoyi da kuma jam'iyyu. Mun kuma ce ayar ta zama nasiha da wa'azi ga dukkan wanda yake da alaƙa da siyasa ta jam'iyya, da cewa ya ji tsoron Allah, ya zama duk lokacin da ake yin harkar jam'iyyar nan ya taimaka wajen ɗaya daga cikin ukun nan ake yi, kada a fita daga cikinsu. A yi abin da zai zama an yi taimako, shine sadaka. A yi abin da ya zama halal, shine ma'aruf. A yi abin da ya zama akwai daidaita tsakanin mutane da inganta rayuwarsu da haɓaka ci gabansu da sama musu abin da suke buƙata da kiyaye maslaharsu na addini da kuma na rayuwa. In mutum ya yi haka saboda Allah, to a sanadiyar siyasarsa sai ya iya samun lada mai yawa a wurin Allah, kamar yadda Allah ya ce fasawfa nu'tihi ajran azima. Jama'a, ana jin wannan nasiha? Idan mutum ya zama ya yi haka, to malaman musulunci suka ce yin wannan aikin, ka shiga cikin wannan hidimar ta al'umma gaba ɗaya, a gwamnatance ko a siyasance, kuma ya zama na kana ƙoƙarin taimakawa mutane ne kuma kana yi saboda Allah, to malamai suka ce wannan ya fi muhimmanci sama da sallar da kake yi. Wannan maganar za ku ga kamar tana da haɗari, wannan maganar za ku ga kamar babban magana ce, amma in na matsa gaba kaɗan za ku gane girman magana da muhimmancinta da ya sa malamai suka faɗa. Akwai ta magana da ta kawo cece kuce a Najeriya akan wani dattijo bawan Allah malamin sunna da ya taɓa cewa siyasa ta fi muhimmanci akan sallah. Da ya ce siyasa ta fi sallah, abinda na fahimta ba yana nufi siyasa ta fi sallah a wurin Allah ba, yana nufi siyasa muhimmancinta da tasirinta ga mutane ya fi yadda sallah tasirinta da muhimmancinta yake ga mutane. Sallah tana maka amfani ne makai kaɗanka, kuma in ka ƙi yin sallah kai kaɗai Allah zai ƙona. Amma harkar siyasa da harkar gwamnati, idan ka yi almundahana kai ka cutu, waye cutu? Al'umma gaba ɗaya. Sallar ka kai ɗayanka ta shafa, da kai da mutanen masallacinku. Wani ma bai ma san kayi sallah ko baka yi ba, ruwan wani da sallar ka. Amma in kai cuta a gwamnati, duk ƙasa sai an ji a jika. Amma in ka ƙi yin sallah na shekara 100, wani bai san kayi ko baka yi ba, ba ruwansa. Sannan a sanadiyar cutar da za ka yi a gwamnati zai hana wani yin sallah, zai hana wani rayuwa ma kwata-kwata. Yanzu ba ku misali yanzu akan ƙasar mu Najeriya. Statistically, don Allah, mutanen da suka mutu a sanadiyar haɗarurrukan mota saboda rashin kyan hanya su nawa ne?
Inda a ce an yi siyasa mai kyau, aka yi amfani da kuɗi yadda ya kamata, kuɗin Najeriya ya kamata a ce akwai abin nan, akwai rami akan hanyar Najeriya ko ƙwaya ɗaya. Amma inda dukkan shugabannin Najeriya za su daina sallah su yi wannan abun, ya shafe ka kai? Sai sun je su gama Allah ba su yi sallah ba, wannan ya shafe su ne. Amma da ba su yi wannan abun ba fa, duk sallan da suke ya maka amfani? Ya jawo mutane da yawa sun mutu. Mutanen da suka mutu a asibitoci saboda rashin kayan aiki ko saboda yajin aikin likitoci, saboda ba su daidaita da gwamnati ba, gwamnati ba ta musu abin da ya kamata ba, ko nurses, za ku iya gaya mu statistically mutum ne suka mutu akan wannan? Mutanen da suka mutu a Najeriya saboda wuta a kawo ta da ƙarfi ta sa gobara, ko a ɗauke ta ta jawo gobara, ko kuma rashin wuta ya jawo wani abu ya sa ana aiki wani abu wanda ya shafi rayukan mutane sun mutu, statistically sun kai nawa? Wannan duk ba laifin rashin daidaiton siyasa ba ne? Inda siyasa da gwamnati ta daidaita, an yi wa mutane adalci, an yi au islahin bainan nas da Allah ya faɗa, da zai zama kamar yadda waɗansu ƙasashe suke damuwa ran mutum ɗaya a kansa sai dukkan ƙasa ta ji ta jijjiga akan ran mutum ɗaya. Amma a ƙasar mu mutum ne suke mutuwa a kullum a asibiti da kuma a hanyoyi. Yanzu haka ma ina jin ƙaurin wuta, ban sani ba ko menene yake ƙonewa, kuma da hankali ku duba. Wannan abun waɗansu abubuwa ne waɗanda idan da zaka fita waɗansu ƙasashe na waje wanda ba musulmai ba ne, ba ruwansu da wannan sallar kwata-kwata, ba ruwansu ma da addinin, sai da duk wannan abun sun wuce shi. Kuma duk wanda ka gan shi ya mutu, to za ka samu gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta, ba za ka ce akwai laifinta ba akan mutuwar wane. Amma mu haka ne muke jama'a, saboda rashin daidaiton siyasa da kuma rashin daidaiton harkan kulawa da amanar mutane a gwamnatance, au islahin bainan nas. Jama'a, an fahimci wannan magana? To shi wancan malamin shi ya fara faɗan wannan maganar? Ba shi ya fara ba. In kana so ka dubi Tafsirul Karimin Rahman, Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Muhammad bin Nasir Sa'adi, ga abin da ya ce a ƙarƙashin wannan ayar da muka karanta, au islahin bainan nas. Sai yake ce wasa'i fil islahi bainan nas, wanda yake ƙoƙari a siyasance ko wata hanya akan taimakawa mutane da daidaita tsakanin mutane da kawo kyautatawa a tsakanin al'amuran mutane, afdalu min alqaniti bis salati was siyami was sadaqa, shi yafi falala a wurin Allah sama da wanda ya tsaya yana kwana yana sallah. Amman huwa qanitun ana al-laili, ya kwana yana sallah, was siyam da azumi, was sadaqa da sadaka, duka wayannan abubuwan tsayawa akan kyautata rayuwar mutane ya fi maka akan wannan, saboda wannan ya shafi kowa ne, wannan kuma ya shafi ka kai ɗayan ka ne. A sanadiyar ka mutane da yawa za su iya kafurta. An fahimta jama'a? Ya ce wal muslihu, duk wanda yake ƙoƙarin kyautata rayuwar mutane, la budda an yusliha Allahu sa'yahu wa amalahu, tabbas ba makawa sai Allah ya kyautata aikinsa kuma sai Allah ya daidaita masa al'amarinsa. To wannan kaji malam wane ne ya ce, kai ka iya cewa maganan wane ƙala fulan ne. To bari ka ji abin da Muhammadu Rasulullahi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ya tabbata, hadisin Abu Darda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi afdala min darajati salati was siyami was sadaqa? Ya ce ko kuna so in ba ku labari akan abin da ya fi daraja sama da sallah, sama da azumi, sama da zakka? Bari in sake karanta hadisin saboda karkace ban iya fassara ba. Ala ukhbirukum bi afdal, shin ba zan ba ku labari ba da abun da ya fi falala min darajati sala, sama da darajar sallah, wasiyam da azumi, was sadaqati da sadaka, ko da ta zakka ko wace? Qalu bala, suka ce ka gaya mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗan bakinsa sai ce islahu zatil bain, kyautata tsakanin mutane da daidaita tsakanin mutane ya fi sama da darajar sallah, sama da darajar azumi, sama da darajar sadaka. Wannan daga bakin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, daga bakin da baya ƙarya. Jama'a an fahimta?
Domin kamar yadda daidaitawa da kyautatawa ya kai makura a matsayi irin wannan da shari'a ta bashi, har manzon Allah sallallahu alaihi ya magana akai, to haka kuma barna ita kuma ta kai makura wajen kawo wato barna din da kuma lalata komi da komi na nizamin rayuwa da kuma nizamin addini duka. In mutum ya kawo barna ko kuma alfasad, wanda shine corruption, saboda Allah madaukin sarki ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, bayan wasu sun gyara kar ku bata. Yanzu ƙasar mu, don Allah, shekara 50 da suka wuce, yanzu an yi bikin cikan Najeriya shekara nawa? Shekara 50 da samun mulki ko? Sannan kuma ta kai shekara 100 kuma da aka kirkire ta matsayin Najeriya. Mutanen da suka yi aiki akan ci gaban Najeriya a da irin su ne yanzu? To Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahi, bayan sun gyara kar ku bata. Sannan Allah madaukin sarki yake cewa wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kada don ka shiga cikin system din, kar ka bi na waɗanda suke barnan. Wala tuti'u, kada ku bi su. Almusrifin, wanda suke israfi, suna ta kwashe kuɗin mutane, suna ta danne mutane, suna ta waye, kar ku bi su. Alladhina yufsiduna fil ardi, waɗanda suke ɓata ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara ƙasa. Shi yasa mala'iku suka ce wa Allah, babban damuwarsu lokacin da Allah ya ce zai ba ɗan adam ƙasa, suka ce ya Allah, zaka kawo wanda zai yi kisan kai kuma ya yi corruption? A taj'alu fiha man yufsidu fiha, sai suka fara faɗa, wa yasfiku dima, zaka kawo wanda zai zo ya ɓata ƙasa ya lalata abubuwa bayan an gyara, wa yasfiku dima, kuma ya sa a ta zubar da jinin mutane. Mala'iku abin da suka yi la'akari da shi, ba su ce za ka sa wanda zai zo yi shirka, duk sun san da cewa dan adam zai zo yi shirka, amma ba shaida mai su ba. Za ka kawo wanda zai zo ba zai yi sallah ba, ba shaida mai su ba. Bata ƙasa da rashin islah shi suka yi magana wa Allah. Jama'a, wannan a Qur'ani nake faɗa ko baki na ne? Wannan daga Qur'ani ne, a fili yake. Don haka mutane su fahimta, kamar yadda muka karanta hadisai wanda yake razanarwa akan duk mutumin da amanar al'umma take hannunsa kuma ya kawo barna, ya kawo cuta, ya kawo lalata da za ta jawo a samu asaran dukiya da asarar rayuka da asarar lafiyar mutane, wallahi tallahi ya tanadi abin da zai gaya wa Allah. Kuma duk tarurrukan da mutane suke yi babu alheri a cikinsa matuƙar ba a yi abin da zai kawo kyautata wa mutane ba. Haka wannan sai zama nasiha wa ƙungiyoyi da na addini da na siyasa da jam'iyoyi da cewa don Allah su kyautata abin da zai sa su kyautata wa al'umma, su kyautata abin da zai sa su kyautata wa jama'a. Idan ka yi haka, Allah ya ce ya tanadar maka aljanna. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Abin da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada ya sa mu yi aiki da shi. Wanda ya zama kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.